Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku saurari tafsirin karatun Alkur'ani mai girma wanda Alhaji Nasir Ibrahim Fedeji na Staff SD Nijar ya ɗauki nauyi. A karamakallahu, bismillah.
ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون، وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yake gaya masa irin ƙudurarsa da ikonsa akan abin da ya halitta. Allah ya ce wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka shine wanda yake yin halitta abin da ya so kuma yake zaɓi. Ma kana lahumul khiyara. Ba su kasance suna da wani zaɓi ba. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala dangane da abin da suke haɗa Allah da shi na bauta. A nan Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana so ya ƙara tabbatar da wata ƙa'ida ta ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abin da Allah subhanahu wa ta'ala iso shi yake kasancewa, abin da Allah yake bai so ba kuma baya kasancewa. Fal umuru kulluha khairuha wa sharruha biyadillah. Dukkanin wani lamari alkhairi ne, sharri ne, dukkanin shi yana wajen Allah. Wannan ayat ta yi daidai da faɗin Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Ahzab, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Anan faɗin Allah ma kana lahumul khiyara, malaman tafsiri suna da saɓani a bisa wannan kalma, dangane da wannan kalma bisa ƙauli biyu. Wasu malaman sun ce ma kana lahumul khiyara, alma fi hadhihi al-aya ma'un ce annafiya, ma'ana ma ce da take korewa. Da haka idan ka tashi zaka karanta wannan guri, idan ma ce da take korewa ba za ka raba ta da lafazin da yake gabaninta ba. Ba zai yi ka ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Idan zaka iya raba ta kai da wacce take gabaninta, ka ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, zaka iya tsayawa a nan. Wanda suke da Qur'ani na bugun Hafsu na Saudiya za ku ga akwai kwakafi a gurin. To wannan ya nuna cewa a gurin malaman da suka yi rubuta wannan Qur'ani, wannan ma'un ɗin a gurinsu mace annafiya. Amma a gurin waɗanda suke ganin mace almausula, su suna ganin ba za a huce ba, ba za a tsaya ba, sai dai a wuce. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru ma kana lahumul khiyara. Me yasa idan ta zama mausula ma'anarta ya sha bamban da idan ta zama annafiya? Bara mu ɗauki ɓangare ɗaya sai mu ɗauki ɓangare ɗaya. Mu ɗauka cewa Allah ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, mu ɗauke ta annafiya, ubangijinka yana yin halitta ne abin da ya so kuma yana zaɓa. Sai muka tsaya a nan, sai Allah ya ce ma kana lahumul khiyara, zaɓin ba su da wani zaɓi na ya Allah, wa Allah zai halitta, wa Allah zai aiko manzo, wa Allah zai yi, ba su da wannan zaɓin, zaɓin yana wajen Allah. Kun ga anan mata zama mai annafiya, korewa take yi, tana ƙara tabbatar da zaɓi yana wajen wa, wajen Ubangiji. To fuska ta biyu kuma in zaka fassara ta sai ka ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. To ba za ka tsaya a nan ba, sai ka ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara. Ubangiji subhanahu wata'ala yana yin halitta kuma yana zaɓi abin da ya so. Allazi lahumul khiyara, zaɓin nan da shi ne ya fi musu alkhairi.
To kun ga yanzu idan aka ce wannan ma'anar za a ɗauka, ai bai kamata a tsaya akan wa yaktaru ba, tunda a tare suke. Wannan saɓani ne na malaman tafsiri, amma daga cikin malaman tafsiri wanda Ibnu Kathir yana ciki ya ce was sahih annaha annafiya, abin da yafi inganci cewa wannan na ɗin annafiya ce, cewa wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru wa yakhtar, ba su da wani zaɓi, Ubangiji ne yake yin zaɓin da ya ga dama. Wannan dalilin yasa za mu gane cewa Ubangiji yana zaɓar annabin da ya ga dama a cikin manzanni. Ubangiji yana zaɓar wanda ya ga dama a cikin mutane ya halicce shi, ya ba shi abin da ya ga dama. Ubangiji yana zaɓar halitta da ya ga dama. Yanzu da za ku san cewa halittun da suke ban ƙasa wanda Allah ya halitta, idan da za ku san yawansu, abin zai ɗaure muku kai. Malam, idan yanzu likitoci suka ɗauki wani abu da ake cewa microscopes a hannunka kawai nan, sai a fitar da microorganism dubbai. Yanzu da an zo, shi sa ake cewa duk lokacin da ka zo cin abinci ka dinga wanke hannu. Da an zo, idan yanzu ka zo za ka yi, da za a ɗauki microscope a zo a duba hannunka, idan ka zo baka wanke ba, sai dai a dinga ganin halittu suna motsi, suna motsi, kuma cike suke da hannun naka, kuma halittun Allah ne, su ma rai ne da su, ka kai baka san su ba, kuma su ma ɗin halittar tasa akwai hikima a ciki, kuma babu wanda ya san ya halicce su sai shi Allah. Yanzu nan kan kafet ɗin nan, in kuka ga halittun da suke yawo wanda ido ba zai iya ganin su ba, sai ku yi mamaki. Kuma Allah da hikima ya halicci kayansa, amma kuma dukkaninta ya san da su. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala habbatin fi zulumatil ardi, wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ba abin da bai sani ba. Allah ya cancanci malam a girmama shi saboda girmansa da ikonsa wallahi. Ubangiji yawa kansa kirari, ya ce subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Lallai tsarki ya tabbata da Allah na dangane da abin da suke ƙoƙarin jingina wa Allah shi, suna yi masa shirka da waɗanda ba kowan kowa ba ne, waɗanda su dai na farko ba abin da za su yi ma, kuma ba za su hana ka komai ba, amma kuma sai ka zo ka dinga jingina wa Allah su, kana haɗa su da ƙarfin Allah, kana bauta musu tare. Wannan lallai rashin adalci ne. Allah ya ce wa huwa Allahu la ilaha illahu, shine dai Allah dai wanda babu abin bautawa bisa ga cancanta sai shi, wanda ya kamata a kaɗaice shi da bauta. Fala ma'budu siwa, babu wani abin bautawa wanda yake ba shi ba, kuma babu wani ubangiji da yake halitta in ba shi ba, kuma babu wanda yake zaɓar halittar da ya ga dama in ba shi ba. Walawul hamdu fil ula wal akhirah, kuma shine wanda dole godiya ta tabbata gare shi a cikin duniya saboda adalcinsa da hikimarsa da taimakonsa da kulawarsa da yake da mu, don haka dole mu ce alhamdulillah. Sannan kuma babu wanda yake bibiyarsa ya ce dan me kai abu kaza, babu wanda yake cin gyaransa. Lahul hamdu fil ula wal akhirah. Sannan kuma a ranar lahira Ubangiji babu wanda zai masa sakamako ya ce dan me akai kaza, shine mai sakamako. A nan ma dole a yi masa godiya. Walahul hukum, hukunci nasa ne. Lahul hamdu fil ula wal akhirah, godiya ta tabbata gare shi a duniya, godiya ta tabbata gare shi a lahira. Walahul hukumu, sannan hukuncin nasa ne shi kadai. La mu'aqqiba li hukumi, babu wanda yake bibiyar sa ya ce ya yi hukunci. Babu auditors a cikin lamarin Allah, ba auditing, ba a supervision, duk ba wannan, ba a rubuta observations. Ah, to waye isa? Shi kadai ne. Walahul hukmu wa ilaihi turja'un, kuma kowa sai ya koma gare shi. Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Wannan shi kadai ne Allah. Iblis ma sai ya koma gare shi, mai mulki sai ya koma gare shi, wanda yake shugaba ne sai ya koma gare shi. Lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Wanda ranar alkiyama shine Ubangiji subhanahu wata'ala zai ce al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat.
Ubangiji kai zai ce wa anzirhum yawmal azifati idhil qulubu ladal hanajir kadhimin, ko kuma ya ce limanil mulkul yawm, limanil mulkul yawm. Dukkanin wanda yake ganin yana da wani hukunci a hannunsa, sawa'un hukunci ne na gida, hukunci ne mai unguwa ne kai, ciyaman ɗin local government ne kai, gwamna ne kai, shugaban ƙasa ne kai, ko mataimakinsu ne kai, Allah ya ce kowa sai ya dawo gabansa, kuma zai yi shela. Allah ya ce yau akwai mai mulki, kowa zai yi shiru. Sannan sai Allah ya ce lillahi alwahidil qahhar. Shine Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm inna Allaha sari'ul hisab. Wannan za ta zo wannan ranar ko shakka babu. Allah ya ce lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Sai Allah ya ce mana me?
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
To, yanzu nan Ubangiji ya tabbatar da ikonsa na halitta. Wannan fa duk Allah yana kafa hujja ne da cewa shi ya kamata a bautawa. Malam, in banda mutum yana da taurin kai, kasancewar kama kawai a duniya ka ganka a duniya da hannu da ƙafa da idanu an tsara masu, duk abin da ya zamanto an samu naƙasa a gurinka akan wa'annan abubuwan da aka tsara masu sai ka shiga takura. Ka duba idanun da aka baka malam. Idan ka kalli idanun da aka baka sai aka yi masu a tsare, ba a yi su sun cika fuskar ba, ballantana ka zama abin tsoro. Aka yi su ‘yan ƙananu, sannan aka yi musu wani gashi a sama da wani abu ya zo sai su ƙifta sai su kore shi yadda ba abin da zai dinga faɗawa, da wani glass a kansu. Da haka yi ma hanci sai aka ƙi ma hanci ya kalli iska kai tsaye, sai aka ɗan yi abin ƙofar hancin ta ɗan kalli ƙasa saboda kada iska ta dinga shiga anyhow. A kai ake so ka zuƙe ta ka fitar da ita. Da aka tashi sai aka yi ma kunne a gefe, sai ya zama da a ce baka da kunne wani singular za ka zama. Yanzu da a ce za a cire mutum kunne gan sai gan shi wani haka kamar sanda, sai aka sa maka ado a gefe, aka yi maka baki, bakin ma sai da aka yi masa wani ado, ba a yi maka leɓe haka aka yi shi ba kitimurmur haka, sai aka yi ma shi har da wani shaf. Duk fa wannan an yi ma ne wanda Allah ya nuna halittar da yi maka ya yi ta da hikima. Sannan kuma likitoci suka zo suka ƙara tabbatar ma da cewa duk waɗannan abubuwan da ake yi kowanne ga amfaninsa a jikinka. Da ba wannan ga matsalar da za a samu, da ba wannan ga matsalar da za a samu. Kisa Allah ya ce sun Allahi alladhi atqana kulla shay. Wata aya kuma Allah yake cewa fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sannan wata aya Allah yake cewa fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Yanzu da Allah ya ga dama ya yi ka da surar mage fa ya zaka yi? Ko ya yi ka a matsayin surar kare? Muna da wani abin cewa mai abu da abinsa, amma ka duba surar da ya mana mandan Allah. Yanzu in kana kallon dabbobi baka gane cewa halittar mu ta fita su. Kafafun mu biyu a ƙasa, hannun mu biyu a sama, su kuma da kafafun da hannun da a ƙasa. Da wanne za su ci abinci? Sai suke cin abinci da baki. Idan najasa ce sai bakin ne zai gaya musu wannan najasa ce su ɗauke.
Idan mara daɗi ne, bakin ne duk zai gaya musu. Yanzu da an ce baki ne zai dinga ba mu labarin mu bar wannan abincin mu ci wannan, ai da an samu matsala. Wata rana ma mutum sai ya je ya ci kashi sannan zai gane kashi ne. Akramakumullah. Ko ba haka ba ne? To shine Allah yake ƙara gaya mana daga cikin irin abubuwan da Allah ya halitta kuma ya cancanci shi kaɗai ya kamata a bautawa. Yace qul ara'aytum. Ubangiji nan yana faɗa irin ni'imar da yawa bayi, wanda ya cancanci a ci sun tsaya sun kalli wa ya kamata su bautawa kuma su yi masa biyayya in ba Allah. Yace ka gaya musu ya annabin Allah, ara'aytum, yanzu kuna ganin in ja'alallahu alaikumul laila, kun gani, ku bani labari. Ara'aytum, ai kun gani ko? To ku bani labari, in ja'alallahu alaikumul laila, idan da Allah zai zo ya sa muku wannan dare da muke gani yana zuwan mana kullum, sarmadan ila yawmil qiyama, titir har zuwa ranar alkiyama, ya zamanto kullun dare muke rayuwa ba rana. Man ilahun ghairullahi ya'tikum bidiya. Wannan tambaya ce ijaziya malam. Wane ne in ba Allah ba zai kawo muku rana? Wane ne in ba Allah ba zai kawo muku rana? To in haka ne, me isa ake bautawa wanda ba Allah ba? Shi ma ya zo ya gwada power sa mana. Allah in ya ce ya daina kawo rana, kai da ake bauta kai kuma zai ka ce to ka daina kawowa, ni kuma ba rana ka ta ranar. Kun taɓa jin wasu technology da wani kirinkin masu kirinki an taɓa yin wannan tunanin? Akwai ƙasashen da sai su kwanaki ba su ga rana ba, amma ka suke haƙuri su ba abin yadda Allah ya zo da shi, domin irin wannan abin ya fi ƙarfinsu. Ubangiji ya ce to in ku haka ne, afala tasma'un, ku ba kwa ji ne? Wannan bai ishe ku aya ba? Yanzu da a ce rana ce gaba ɗaya, idan kuka duba daga cikin hikimar Allah, da gari ya waye, tsuntsaye ma fitowa suke yi, ko ba kwa gani? Akwai dabbobin da ba ma kwa ganin su in dare yayi, kowa ya tafi gurin hutu, tsuntsaye sun tafi, ƙadangaru sun tafi, kowa in ka je ka same shi huta yake a lokacin. Ana yin kiran sallah asuba sai ka ji zakaru sun fara cara, sai ka ji tsuntsaye sun fara yawo, sai ka ji tantabaru sun fara pap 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 suna fita. Dabbobi sai ga kowa ya fito neman abinci. Wannan shi yake nuna cewa wannan daren yana da wani ta'alluki da wani wanda yake sanya shi da hikima, wanda shine Allah. Kuma yana nuna cewa da ba dan ana samun daren ba da za a sha wahala, saboda wataƙila da dabbobi ma ba za su huta ba, tsuntsaye ba za su huta ba, kai ma ɗan adam ba za ka huta ba, don akwai waɗanda ba sa iya yin bacci da rana. Sannan masana sun gane cewa fa shi fa ido yana da alaƙa, jin bacci yana da alaƙa da limshewar gari ya yi duhu. Da gari ya limshe, akwai wani abu a cikin idonka da shi kuma yake kai saƙo zuwa ƙwaƙwalwa cewa tana buƙatar kai bacci. Wannan zai ba ku labari wanda yake akwai wanda zai iya gaya muku wannan idan mutum ya taɓa yin tafiya ƙasar waje inda time yake canjawa. Yanzu misali lokacin da muna Malaysia, bambancin Najeriya da Malaysia ta fuskar awanni awa wajen 7:30 ne. Ma'ana idan a nan muna 12 na rana, to Malaysia suna ƙarfe 7:30 na yamma. Lokacin da azumi zai fara wahala a nan, su an kusan fara sallar asham a can. Ba kamar irin Saudiya 2 hours ba. Lokacin da za ka buga mutum waya ƙarfe 10 a Malaysia, to shi ba magana ƙarfe 10 yake ba, maganar ya tashi zai tafi sallar asuba masallaci ne, kai kuma kana ƙarfe 10 da tara da rabi ko goma saura. Da haka idan ka buga masa ƙarfe 8, shi already yana bacci ƙarfe 4 na dare ko wani abu da ya kama da wannan a wancan lokacin. To da nake so na buga misalin shine, yau idan ka tafi Malaysia, ka tafi yanzu, kana dira Malaysia sai ka tarar su can gari ya waye, nan kuma ka bari da daddare ka tashi.
Da ka yi kwana ɗaya biyu sai ka ga idonka ya yi adapting ɗin wannan canjin lokacin baccin can, sai kai ma ka ji ka fara jin bacci. Wanda da za ka yi magana da 'yan Najeriya a lokacin za ga su rana ce kuma ita ka saba da ita, amma me yasa da ka je can kuma za ka yi bacci a wannan lokacin? Kana yin kwana biyu zai karɓa, in ka dawo nan in ka ɗan yi kwana ɗaya biyu shi ma sai ya karɓa. Wannan shi yake nuna ma akwai alaƙa ta daren da idanu ta fuskar bacci. Shi sa Allah ya ce waja'alna laila libasa waja'alna nahara ma'asha. Kuma da gari ya waye wani lokacin za ga idan baka samu bacci da wuri ba, kana son kai bacci, da gari ya waye sai ka ji baccin ya ɗauki, amma ya ƙi karɓa saboda idanun ya ƙi karɓa, rana ce so ake ka fita ka nemi kuɗi. To wannan misali na farko kenan Allah ya kawo. Sannan Allah ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah. Idan kuma da Allah zai sanya muku ranar ta tafi ita ce continuously har zuwa ranar alkiyama ba dare. Man ilahun gairullahi ya'tikum bilailin taskununa fi. Wane ne wanda ba Allah ba zai kawo muku daren da za ku zauna ku samu nutsuwa a cikinsa, ku zauna a cikinsa ku yi bacci? Waye shi? Shaiɗan? Ko gunki? Ko wani Allah? Amsa shine babu. Kun ga kenan maganar Annabi Ibrahim da yake gaya babansa, ya ce lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Kuma maganar Allah ta ƙara fitowa, innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau istama'u la. Ubangiji ya ce waɗannan wanda kuke bautawa waɗanda ba Allah ba, wallahi ba za su iya halittar ƙuda ba, ko da za su haɗu gaba ɗaya su zo su haɗu kowa da kowa, waɗanda ake bautawa a can da wanda ake bautawa wancan garin da wanda ake bautawa wancan garin, duk su haɗu su zo su ce za su halicci ƙuda kawai. Allah ya ce ba za su iya ba wallahi. Kun ji fa? Wata aya Allah yake cewa wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Waɗanda suke kira wanda ba Allah ba, su fa ba sa halitta komai, su ma halittar su akai. Allah ya ce amwatun gairu ahya, matattu ne ma, ba ma rayayyu ba. To yanzu ashe mun gane cewa wannan daren da ranar da muke gani muna samu, a ce akwai hikima kuma akwai abin da yasa ake yi. Kuma wannan suna ƙara nuna mana ƙarfin ikon Allah da ya gagaru kowa. Kuma ya kamata a ce duk wata bauta shi muke bautawa. Shi sa Allah subhanahu wataala, manzo Allah subhanahu ke gaya mana a cikin hadisi ingantacce, da aka tambaye shi wani laifi ne mafi girma, manzo Allah ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Ka sanya wa Allah kishiya kuma shi ya halicce ka. Wannan Allah baya son wannan. Kuma Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kun ji ƙarfin ki shirka. Ubangiji zai iya yafe ma duk laifin da kai, amma in ka mutu kana shirka to ba zai yafe ma ba. Wannan shine dalilin da yasa muke jan hankalin ku mata akan dukkanin abin da zai kai ku je gurin malamai masu yi muku addu'a, bokaye, kar ku saki, saboda za ki kasance kina rayuwa a matsayin musulma baki san kin zama kafira, kin zama mushrika ba. Akwai asarar da ta wuce ki mutu kina tunanin ke musulma ce a tashe ki a shirka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan aikin kadai sai ya zama miki wannan, saboda daga lokacin da kika je kika bashi bukatunki, kika ce yayi miki kaza akan kaza, yayi miki kaza akan kaza, kin ɗauki matsayin Allah ne kin bashi, kin manta da wanda ya halicce ki. Wanda da za a riƙe shi a hana shi bacci kwana biyu zai iya haukacewa, wanda da za a hana shi abincin kwana biyu zai iya mutuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? To shi wa kansa magani mana. Kuma idan fa ka je kai masa bayani cewa yake ka dan iskanci ma ba za a ce ka ba, sai a ce aje a nan. Mun je law school, akwai wata baiwa Allah tana da rashin lafiya, sai ta zo take gaya mun ta ji ta samu wani wai zai ba ta wani magani.
Wai da yazo zai bata maganin sai ce i da ta ka mata maganin take gaya min. Wai sai ce i to sadakar da za ta bayar ba zai karɓa a hannu ba, sai dai ta ajiye wa ƙasa. Domin ita ƙasar a nan aka samo maganin da za a bata, don haka ƙasar za a bawa. Na ce da kika ajiye wa ƙasan ya koma ya ɗauka, ta ce ina ce to kenan me aka yi kenan? Na ce wannan 419 ne kawai. Yan me za a ce wani ƙasa? To ai shi ma ƙasan ne. Khalaqakum min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Dan me zaka ce wani ƙasa wani iya yi? Ka karɓa ka sa aljihu, in aka ba ƙasa ka bawa ƙasa kuɗin mana. To aka bo kayan ma sai ce aje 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 aje, ba a ba mu kuɗi nan, aje a can. Ba a ba mu kuɗi, ba a ba. Kuma wallahi akwai mazan da su ma wasu matansu ne suke jefa su cikin wannan musifar, wasu kuma su suke jefa kansu, amma mafiya yawa mata ake wayo. Ni yanzu in ka kai ni gurin boka, ai ka kai ni mi rigima da shi. Dan cewa zan masa tambayoyi. Wallahi in na dinga masa tambayoyi sai ya gane, sai na ƙure shi. Dan haka in dai ka mistake ka kai ni to rigima ka janyo wa kanka. Saboda ba ma sai na ɗauko aya da hadisi, a'a kawai zan yi cross examining ɗin shi akan kansa. In ce yanzu kai da kake yi wa mutane, yayi wa mutane musifa, me za ka yi da wannan kuɗin? Why not ba za ka yi wa kanka kuɗi ba? Ka huta kawai. Ko taimakon mutane kake, to in taimakon mutane kake daga yau ka ƙara karɓar komai. Domin kai ka fi ƙarfin kuɗi. Shi ai kaga Allah cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Wata aya Allah ya ce wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara. Shi baya nema, ku zo ku nema a baku, amma baya neman shi a gurin ku. Ubangiji ya ce wa min rahmati ja'ala lakumul laila wan nahara. To fa yana daga cikin jin kan da Allah ya muku da tausayin da Allah yake muku, ya sanya muku dare, ya sanya muku rana. Litaskunu fihi, dan ku samu nutsuwa a cikin sa, ku samu nutsuwar da za ku yi. Idan da daddare ne kuna son bacci, Allah ya kashe muku fitila, za ku yi baccin ku har da munshari. Idan da rana ne kuna so ku fita kasuwa, Allah ya kunna muku fitila, za ku fita ko ina kuke so ba tare da kun haska torchlight ba. Haka ne ko ba haka bane? Ubangiji ya ce litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi, dan ku je ku nema daga falalarsa, wa la'allakum tashkurun, domin ko kwa samu ku zama masu yi wa Allah godiya. A ƙarƙashin wannan ayar malamai suka ce idan muka fahimci wannan ayar ta nuna mana cewa dare shine lokacin da za a zauna a gida a yi bacci. Haka ne ko? Rana kuma fa? Eh? To shikenan, yanzu bara in baku wata matsala, a samu wata ta amsa mu. Mutum ne yana da mata biyu. Yana daga cikin adalci shine raba kwanaki ko? To idan zai raba kwanakin, bayan ya raba kwanakin, a wane lokaci ne kowace take da hakkin dawowarsa gidanta? Shin da rana ne ko da daddare? Eh? Da rana ba zai je neman kuɗi ba kenan. Da rana lokacinsa ne. Idan yamma ta yi kuma shine lokacin da zai koma gidan kowace. In akwai wanda ni ko da ke tambaya ne nake so a bani ansa. Faddali. A'a. Wannan kina magana abin da zai ba, to in kuma yana da zai iya tura mata ta account fa. To kin gani ita shari'a tana so ta faɗi wani hukunci wanda yake abin da ake nufi yaushe ne take da hakkin zamansa a gidanta lokacin da in ya je shine ya dawo gidanta. Ga aya ta ce mana waja'alna an-nahara waja'alna al-laila wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila litaskunu fihi. Saboda haka in dare ya zama dare nata ne, rana kuma tasa ce. Yanzu misali in kika ce rana tasa ce fa, idan fa ya tafi neman kuɗi zaki iya cewa a cikin Awanninki yake, kuma awanninsa ne wannan. To shi kenan, bara na baku misali. Ni ba wannan bace tambayar. Sai ya zamanto shi mijin aikin dare yake yi, shi aikinsa aikin dare ne. Da haka idan ya tashi da daddare yake zuwa ya aiki, da safe ne shi kuma yake hutawa. Kaga akasin abin kenan. Wataƙila ɗan sanda ne, amma shi posting ɗin shi na dare ne. Malam Sadiq, ana haka ku? Posting ɗin shi na dare ne. Kullum da daddare zai je ya ɗau bindigar sai je ya aiki, sai washe gari da safe ya dawo. To shi yanzu ya zai ya ba da wannan kwanakin? Eh? Sai ya koma da rana ne shi kuma ko? Sai ya je da rana, shi kuma shine lokacin da zai dinga bayarwa. Shi kuma da daddare shine lokacinsa, saboda shi kuma ƙaddararsa a nan take, shi kuma waje alnan laila ma'asha ne a cikin rayuwarsa. To wannan ayoyin Ƙur'ani haka suna fitar da komai. Malam, sai Allah ya ce mana me?
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
To bayan Allah subhanahu wataala ya mana wancan bayanin, Allah ya ƙara tabbatar da ni'imomin da yawa al'umma, yawa halitta, kuma wannan ya sa shi ya cancanci a bauta masa ba wani ba. Ubangiji yanzu sai yake ƙara gaya mana wani kira da zai yi wa waɗanda suka haɗa shi da waninsa wajen bauta. A jiya a karatunmu mun ji inda Allah yake kiransu, yake ce musu ina waɗanda kuka haɗa ni da su kuwa bauta mu. Allah ya ce waɗanda alƙaulu qala alladhina haqqa alaihimul qawlu rabbana haula'i alladhina agawaynahum kama agawayna ku. A cikin ayoyin aka ce suka kasa cewa komai saboda me? Saboda faɗin Allah fa amiyat alaihimul anba'u yawma idhin fahum la yatasaalu. Wannan shine kira na farko da Allah ya musu. To wannan kuma aya tana gaya mana kira na biyu da Allah ya musu. Allah ya ƙara cewa ranar da zai kirawo su, wa yawma yunadihim fa yaqulu aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun. Wai ina wa'anda kuka sa su suka zamanto ababan tarayya gani, wanda kuke tunanin cewa su ma sun cancanta a bauta musu. Wala ranar alkiyama fa arna suna shan wahala. Billahi allazi suna shan wahala, ana kafa musu hujja malam. Ta ko ina hujja, ga azaba tana jiran su, ga hujjoji ana zuba musu, ga damuwa, ga tashin hankali, ga zafin rana. Kawai wannan rayuwar ta duniya ne mutum ya kamata ya gyara, ya ƙi gyarawa, ɗiya janyo wa kansa wancan musifa. Isa mi ta godiya, mi ta cewa Allah mun gode ma da kai mu musulmai. Kuma mi ta addu'a Allah ya tabbatar da mu a cikin musulunci. Ni wallahi babu abin da nake jin tsoro duk duniya in na zauna ni kadai irin kada Allah ya jarrabe ni da zalla, ya zamanto na canja addini ko na canja wata abu a cikin zuciyata kuma na mutu a kai. Duk duniya ba abin da nake cikin tashin hankalin tunawa irin wannan. To.
To Annabi sama da kansa fa yake cewa Allah ya mai canja zuciya, Allah ka tabbatar da zuciyata akan addinin. Manzo Allah yana faɗar wannan, mu kuma hankalin mu ya kwanta. Ya zama wajibi mu ma mu dinga addu'a, kuma ya zamanto wannan yana ranmu, dan babu tashin hankali da musiba da ta kai wannan. A ce yau ka mutu ba a musulunci ba, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ya fi komai. Daga ranar ka fara ganin musibu kala-kala. Bangiji zai kirawo su ya ce aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun wa naza'na min kulli ummatin shahidan. Ubangiji ya ce za mu cire wa kowace al'umma mai ba da shaida, ma'ana manzo kenan. Ai babu wannan, babu wata addu'a yawma nab'asu min kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim. Ubangiji zai kawo manzo akan kowace al'umma ya zamanto ya ba da shaida a kansu cewa Allah na je na kirawo su, na ce musu su bi ka, na ce musu kai kaɗai ne. Wa ila samuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairu. Ya fita ko bai fita ba? Ya ce Allah na je na ce musu su bauta wa Allah, ba ku da wani Allah in ba shi ba. Wa ila madayana akahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairu. Ya faɗa ko bai faɗa ba? Shu'aib, annabi Shu'aib ya je ya ce musu ku bauta wa Allah shi kaɗai, ba ku da wani Allah, wani Allah abin bauta. Wa ila samuda akahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Da haka suke faɗa fa. Wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wa inna Yunus lamina al-mursalin wa inna Ilyas lamina al-mursalin idh qala liqaumihi ala tattaqun atad'una ba'lan wa tadharuna ahsana al-khaliqin Allah rabbakum wa rabb abaikum al-awwalin. Duk abin dai aikin kenan, ku ji tsoron Allah, ku bauta wa Allah shi kadai, ku ji tsoron Allah, ku bauta wa Allah shi kadai. Duk aikin kenan. To kowane annabi zai zo ya kafa shaida a kansu. Shi sai wata rana manzo Allah sama da yana yace da annabi da ɗaya daga cikin sahabbansa Abdullahi dan Mas'ud, zo ka karanta mun Alqur'ani. Sai dan Mas'ud yace ya Rasulullah, na karanta maka Alqur'ani bayan kai aka saukarwa Alqur'anin, ya annabin Allah. Sai manzo Allah ya ce ai ina son na ji wani na yana karantawa. Sai da ya zo wa yawma nab'asu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim wa ji'ina bika shahidan ala haula. Allahu akbar. Kawai sai manzo Allah ya fashe da kuka. Allah ya ce ranar da zamu taso kowane annabi ya kafa hujja akan al'ummarsa, kai ma mu zo da kai ka kafa hujja akan taka al'ummar. Manzo Allah sai fashe da kuka. Manzo Allah baya son duk abin da zai zo ya a ce al'ummarsa wani zai shiga wuta, baya so. Baya so. Shi in son sa ne Allah ya gafarta wa kowa ya shiga aljanna. Shi sa yake cewa lokacin da wafati ya zo masa cewa yake ummati ummati. Abdullahi dan Mas'ud yana zuwa nan manzo Allah ya fashe da kuka. Allah ya ce fa qulna hatu burhanakum, idan muka titse su zamu ce ku zo da hujjojinku. Fa'alimu anna al-haqqa lillah. Da aka ce su zo da hujjojinsu sai suka nan suka ƙara tabbatar da cewa lalle gaskiya tana wajen Allah. Lallai addinin Allah shine gaskiya. Lallai Allah shi ya kamata a bauta wa shi kaɗai. Lallai yin shirka da Allah zalunci ne, ta'addanci ne ga Allah subhanahu wataala. Allah ce wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Nan take abin da suka kasance suna ƙage wa Ubangiji subhanahu wataala sai ya tabbata ɓata ne mabayyani. Sai ya ɓace. Menene abin da suka dinga dangantawa Allah? Wasu sun ce me? Inna Allaha huwal masihu Ibnu Maryam. Wasu sun ce me? Inna Allaha salisu salasa. Wasu sun ce me? Uzairu Ibnu Allahi, ai annabi Uzairu shi ma dan Allah ne. Wasu sun ce me? Za su bauta wa afara'aytumul lata wal Uzza wa manata salisatal ukhra alakum adh-dhakar wa lahul unsa tilka idan qismatun dhiza. Duk wannan abubuwa ne da suka faɗa. Mutanen annabi Nuhu su ma sun yi abin da suka yi. Yace rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw siyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafura. Yace wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghusa wa ya'uqa wa qad adallu kaseera wa la tazidu adh-dhalimina illa. Eh, ban je ba fa. Na je wasu sun yi faɗa a hankali saboda wuri ne mai ruɗani. Wasu sai suka faɗa a hankali, wasu suka ɗan faɗa da ƙarfi, sai abin ya ci, wasu suna ta, wasu suna da. To wace ce wala tazidu zalimina illa? Eh? Kaji ko tabara da lala. Sai kun zaɓi ɗaya. Wace ce? Ta ƙarshe ita ce wala tazidu zalimina illa tabara. Ubangiji ya ce wa dalla anhum ma kanu yaftaru. Abubuwan da suka dinga yi wa Allah ƙage sai suka gane cewa kuskure ne, ɓata ne. Bayan Allah ya gama mana wannan bayani, ya gama kafa hujja, Allah Ubangiji ya tabbatar da mu a wannan rana. Kada Allah ya sa mu muna cikin waɗanda za a yi wannan titse. Allah ya sa lokacin da ake wannan mu muna can an ce mana, ana ce mana udkhuluha bi salamin aminin wa naza'na ma fi sudurihim min gillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin. Allah ya sa mu ne. Allah ya sa mu ne. To, bayan Allah ya gama mana wannan bayani sai aka ƙara buɗe mana wani fejin. Sai Allah yake so ya ba da labarin ɗaya daga cikin waɗanda suka yi taurin kai, wanda suke jiji da kai, wanda suke ganin dukiya ta yi musu amfani, don mutane su gane cewa ba ka da wani ƙarfi da kake da shi da yau Allah ba zai iya ruguza ka ba in dai ka ɗau hanyar da ba ta Allah ba. Sai Allah ya ce mana inna ƙaruna kana min ƙaumin Musa. Ba ku taɓa jin ana cewa ɗan ƙaruna ba? Har yanzu ana magana ko kai ne ɗan ƙaruna, ko? Yanzu kuma wasu suna cewa ko kai ne Aliko Dangote. Saboda shi ne Aliko Dangote yanzu shi ne number 1 a Afirka. To shi kuma ɗan ƙaruna Alƙur'ani ne ya ba da labarinsa. Allah ya ce inna ƙaruna, to yanzu Allah ya fara ba mu labarin ƙaruna, kana min qaumi Musa fabaga alaihim. Ya kasance yana ɗaya daga cikin al'ummar da suke bayan Annabi Musa, fabaga alaihim, sai ya musu ɗagawa, ibijire musu. Wa atainahu minal kunuzi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mun bashi taskoki na dukiya daban-daban, ma inna mafatihahu, yawan taskokin da muka bashi na dukiya, mukullin taskokin nasa kawai latanu'u bil usbati ulul quwwa, sai ka samu ƙatti kimanin mutum 40 suna ɗaukan mukullan, kuma a hakan ma mukullan in sun ɗauke su ƙattin suna rinjaye su, suna haka, suna riƙe su, suna nema su kada su, suna nema su riƙe su, saboda yawan dukiyar da yake da ita. Iz qala lahu qaumuhu la tafrah. Mutanensa suka ce ka daina wannan sharholiyar, kana annishuwa da izza. Ba laifi ba ne dan Allah ya baka dukiya kai annishuwa, amma kada ka dinga annishuwa ta izza da sharholiya. Inna Allah la yuhibbul farihin. Ubangiji baya son masu irin wannan huce gona da iri wajen annishuwa da sharholiya ta nuna su sun isa. Kamar yadda mutanen mu suke yi wajen zuwa su dinga zuba kuɗi. Wannan yana cikin mara inna Allah la yuhibbul farihin. In ana biki wai abin wai in ana biki wai abin burgewa ne. Ai 1000 ta liƙa, ai 500 500 ta liƙa. Ana uwar gida mai capacity, mai capacity, mai capacity, ita kuma tana haka. Tana sa 500 500 ko 1000 1. Kuma in ka kalla za ka ga tana da ‘yan uwa da wasu daga cikin danginta da wasu ma ba su kwana da abinci ba. Amma wannan za ta yi ta nuna wa duniya cewa fa muna cikin nutsuwa, muna cikin annashuwa da wadata, ku sani. Ga alamu sun nuna mu kuɗin ma zubar da su muke yi. Allah ya saka wa Najeriya. Akwai abin da Najeriya ta wanda na daɗe ban ji daɗi ba, irin soke sa dokar haramta yin liƙi.
Duk wanda i a kama shi, a je a kai shi, a gurfanar da shi a EFCC, kuma a kai shi kotu. Sai ka ji an ce da mawaƙin, duk kuɗin nan fan an liƙa naka ne, ba na kowa ba ne. Shi ko tun da ya ga haka in ana yi ya dinga mata kirari yana mai capacity, a'a wance, a'a yana faɗa sunanta. To wannan yana daga cikin farh. Allah ya ce inna Allah la yuhibbul farihin. To shi ɗan Ƙaruna, malamai sun ce, wasu malaman sun ce ai shi ɗan uwan Annabi Musa ne. Wasu sun ce ammin Annabi Musa ne. Ma'ana in an ce ammi, ƙanin uba ko wan uba. Wasu sun ce ba amminsa ba ne, ɗan ammin Annabi Musa ne, ma'ana cousin ɗin Annabi Musa ne. Yana da dukiya, kun ji dai misalin dukiyarsa. Yanzu dan Allah mu kulli in aka cika nan gurin da dukiya, mukullan nan gurin ni kaɗai ba za a iya bani ba in sa aljihu. To amma shi saboda yawan dukiyar, mukullan gurin da ake buɗe dukiyarsa mutum 40 ne suke iya ɗaukansu, su ma a hakan suna rinjayarsu. Ana ko Dangote da yanzu kuɗinsa ai dala in dola ba su cika masallacin nan ba. Ko za su kai dala a cika masallacin nan da ita? Ai ba na tunanin akwai mai wannan kuɗin a duniya. To kun ji fashi yanda Allah ya masa arziki. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da al'usbatu shine daga 1 zuwa 10. Wasu suka ce a'a, abin da ake nufi shine daga 1 zuwa 40, wanda wannan shine ra'ayin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Ubangiji ya ce masa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, wanda da yawa malamai suna kawo kissa akan shi a Ƙaruna, cewa lokacin da ya kuɗi, kuɗin suka ratsa shi, ya zama mai kuɗin, kuɗin na gaske, sai girman kai ya hau kansa. Har wata rana wai Annabi Musa yana koyarwa da mutane, sai Ƙaruna ya zo wucewa. Ya zo wucewa sai mutane sai suka kalli Ƙaruna, sai kawai sai aka juyo aka rabu da Annabi Musa, sai aka koma kallon ɗan Ƙaruna. Sai Annabi Musa ya ce, ya kai haka ka zo ka ɗauke wa mutanenmu hankali? Ya ce, to ai wannan shine nake nuna maka. Idan kana taƙama kai, ni kuma kaga an bani dukiya. Dukiya kuma dukiya dama maganar mai ita take ji. Duk wanda yake da dukiya ai shine komai. Kamar dai irin lafazin yanzu da mutanen mu suke faɗa. Ai ka samu kuɗi kawai ka gama da komai. To wannan dai yana daga cikin wannan matsalolin da ake faruwa. Sai Annabi Musa shi kuma kun ga an bashi annabta ko? To har sai yake ganin ai wannan annabtar da aka bawa Annabi Musa bata kama kafar dukiyar da aka bashi ba. Sai yake cewa la in shi'ta lanakhrujanna faltad'una alayya. Sai shi Haruna yake cewa in kuma kana ganin ba haka ba ne, ni na gaya maka ni dan gatan Allah ne, shi yasa kai da aka tashi annabta aka baka, ni kuma aka bani kuɗi. In ka isa mu zo mu yi kowa ya kowa addu'a. Shi ya masa addu'a akan wani abu ya same shi, shi baya mai addu'a akan wani abu ya same shi. Sai Annabi Musa ya fito, shi ma Ƙaruna ya fito. Annabi Musa ya ce, kai za ka yi addu'a ko ni zan yi? Sai ce a'a, ni zan fara yi. Sai Annabi Musa ya ce to ya fara. Sai Ƙaruna ya roƙi Allah akan Allah ya wa Annabi Musa wani abu. Sai Allah bai amsa addu'a a gurin ba. Sai Annabi Musa ya ɗaga hannu shi kuma ya yi addu'a ya ce, Allahumma marril arda an tuɗi anil yawm. Allah ina muril arda an tuɗi anil yawm. Allah ina roƙonka ka yi wa ƙasa umarni ta min biyayya. Nan da nan sai Allah ya yi wa ƙasa wahayi. Ya ce to gashi nan ki wa Annabi Musa biyayya. Sai Annabi Musa kai tsaye shi kuma sai ya kalli ƙasa ya ce, ya ke wannan ƙasa, ki ɗauke shi da abin da yake kai da dukiyarsa da komai duk gaba ɗayansu, ki juyar da su, ki nitsar da su. Nan da nan ƙasa ta ɗauke shi, ta jujjuya shi, ta nitsar da shi, ta limar da shi a cikin ƙasa.
Wannan yana daga cikin labaran kissoshi da ake rawaitowa akan rigimar Ƙaruna da Annabi Musa. Amma Allah a Ƙur'ani bai gaya mana abin da ya faru ba. Allah dai ya ce mana fabaga alaihim. Ma'ana kaga dai ya bijire ko ya musu ɗagawa. Sai Allah yake ba shi shawara, yace wabtaki fi ma ataka Allahu daral akhirah. Ubangiji ya ce ka nemi abin da Allah ya baka na lahira, wala tansa nasibaka minad dunya. Kada ka manta da abin da Allah ya baka na rabon duniya. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilai. Ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata ma. Wala tabgil fasada fil ardi. Kada ka nemi yaɗa barna a ban ƙasa. Inna Allah la yuhibbul mufsidin. Lallai Ubangiji subhanahu wata'ala baya son masu yaɗa barna a ban ƙasa. Wannan mutanen Ƙaruna ne suke gaya masa, suke cewa la tafrah, ka sani Allah baya son masu wannan sharholiya da nuna kansu da nuna takama da girman kai saboda Allah ya ba su kuɗi. Suka ce masa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Suka ce kuma ka yi amfani da abin da Allah ya baka na dukiya da ni'ima, ka nemi lahira da ita. Kun ga wannan nasiha ce ga wanda ba shi da mafaɗi kuma Allah ya ba shi dukiya. Na farko, idan Allah ya baka kuɗi, kar ka sake ko da wasa ka ɗauka dan Allah ya fi son ka ne yasa ya baka. In ka yaka kayi kuskure, jarabawa ce. Ka ɗauka cewa za a iya ba wanda bai kai ka ba, za a iya ba wanda ya fi ka. Allah yana ba da duniya ga wanda ya so da wanda baya so. Idan ka ɗau wannan matakin na farko, ka ɗau hanyar tsira. Na biyu, faɗin su wala wabtaki fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah. Ka nemi gidan lahira dan daga amin da Allah ya baka. Kai amfani da dukiyarka ka nemi lahira. A'a, masallaci ne yake buƙatar nadumai. Rana ɗaya kawai in baka so ma shaiɗan ya ma aiki, kawai sai dai ka zo ka kawo nadumai ka sa a zo a jibge a masallaci a tafi. A ajiye takarda ga nadumai ne na bawa masallaci. Haka ake yi. Ka je ka ɗauko tirela abinci a je a kai wa mutane gidajensu da azumi, ba ma su san waye ba, saboda kana so ka gina wa kanka gida na aljanna a duniya da kuɗinka. Haka ake yi. Ka dinga aiki da za ka samu aljanna kuma ba ka son kowa isa ne. Hassan al-Basri ana rawaitowa, idan ya tashi ɗauka yake yi ya ɗora kayan abinci kullum da safe, yana bin gida-gida, yana zuwa yana ajiye wa mutane breakfast a ƙofar gida. Ba san wa yake kawo ba, sai gudu. Kowa da ya fito sai dai ya dinga ganin abu yana shiga da shi gida. Sai da mutuwa ta zo ta same shi ya mutu, aka zo yi masa wanka, sai aka ga nan ɗinsa ya yi baƙi ƙirin, inda ka san yana ɗaukan dako. Sai aka ce a to aka dai kai shi. To tun da aka yi sai aka daina ganin ana kawo wannan abincin. Sai a gane ai shi ne ike kawowa, kuma wannan baƙin da aka gani na masu dako ashe ɗauka yake da kansa yana kawowa, sai bayan ya mutu aka sani. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Fawaqahum Allah, kun ji sakamakon, fawaqahum Allah sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura. Kai baka so kana da naira biliyan 10, baka iya fitar da miliyan 100, 200 a shekara ka taimaka wa mabukata da ita domin ka yi wa kanka gidan aljanna, ka tanadar wa kanka aljanna da farin cikin lahira. Sai ka rasa menene alkawarinka da magadanka. Shin magadan kun yi alkawari da su ne in ka ban musu suka gada, kai ka je can baka da komai, su kuma su ci gaba da yi ma aikin? Bayan kowa aikinsa yake so yake a samu aljanna. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Kaga mutum yana lissafa kuɗi, wai yana cewa Yana so ya bawa magadansa, yanzu na mallaki kaza, na san koyau na mutu na bawa ‘'ya'yana naira miliyan kaza. Baya tunanin koyau na mutu na san na ajiye wa kaina naira biliyan kaza a lahira. Mun ga mutanen da ‘'ya'yan nasu ba sa biya musu bashi. Mun ga mutanen da ‘ya'yan za a ce su gina musu masallaci, za su ce ba za su gina ba, saboda shi ma bai gina ba. To kai wannan bai ishe ka aya ba? To shine suka ce masa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, kakkare na abin da zaka dinga fitarwa dan nemo wa kanka lahira, amma wala tansa nasibaka minad dunya. Wannan ba yana nufin cewa ka takure kanka ba ci ba sha ba sutura, neman lahira kawai zaka dinga yi ba. In ka ga dama ka sa kaya masu kyau, in ka ga dama ka hau motoci mai kyau, in ka ga dama ka ci abinci mai kyau, duk zaka iya yi. Wannan Allah bai hana ka ba. Shine wala tansa nasibaka minad dunya. Ba a hana ka cin abin da yake ba, amma ka sani Allah yana da haƙƙi a kanka, ranka yana da haƙƙi a kanka, ahalinka suna da haƙƙi a kanka, ƴan uwanka maƙotanka suna da haƙƙi a kanka. Kowa ka bashi haƙƙinsa da yake da shi a kanka. In ka mutu kuma ka je ka tarar da sakamako mai kyau. Amma ba wanda ya ce kuma ka takure kanka. Kada wani ya zo ya ce to dama kenan malam ashe bai halatta mutum ya dinga siyan kaya masu tsada yana sawa ba saboda lahira ya kamata ya tanadi. A'a, ka tanadar wa kanka lahira kuma ka yi abin da ya dace a duniya. Duk ka yi. Amma abin da ba a so in za ka yi a duniya, kada ka dinga yin alfahari. Ko za ka sa kaya masu kyau, duk wannan ruwanka ne, duk irin tsadar kaya ka iya sa, amma kada ka yi dan ka dinga jin cewa kai kaɗai ne Allah yake so shi sa ya baka, kuma kowa bai isa ba, kai ne a ƙasa, su ne a ƙasa, kai ne a sama. Allah ya ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Wannan gidan na lahira muna sanya shi ne ga waɗanda ba sa neman su sai sun fi kowa a duniya, su kawai kowa ya zauna a ƙasansu, kuma ba sa neman ɓarna a ban ƙasa. Allah ce wal aqibatu lil muttaqin. Allah ya ce suka ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilai. To kuma ka kyautata wa kowa kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabgil fasada fil ard. Kada ko da wasa wannan kuɗin da kake da shi ya janyo ya zamanto hanya ce da zaka ringa saba wa Allah. Wannan kuma shine shi ma abin da yake faruwa. Yanzu in kun duba duk waɗanda suke wannan ɓarnar da nuna fariya da alfahari da kuɗi, za ku ga masu kuɗi ne Allah ya musu ni'ima, sun kasa gane ni'ima ya musu, amma sai suke amfani da ni'imar wajen saba wa Allah. Wannan ma rashin adalci ne, ko ba haka ba ne ba? Shi kuma talakawa yana gefe, wani talakan zaka gan shi yana jan carbi, yana sallah, amma wani fa shi dama ce dan bai samu ba ne, amma yana samu sai ya ce shi ma sai yayi ƙarami. To Allah duk ya san su, ya san mai neman damar ta zo shi ma yayi, ya san wanda yake yi din dan Allah, ya san wanda in damar ta zo ba zai yi ba. Abin da ake so dai, wala tabgil fasada fil ardi inna Allah la yuhibbul mufsidin. Lalle Ubangiji baya son masu yaɗa barna a ban ƙasa. Malam sai Allah ya ce mana me?
قال إنما أوتيته على علم عندي. أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
To da Ƙaruna ya tumbatsa, ya cika ya tumbatsa, ana yi masa maganar cewa ka yi kaza, ka yi kaza, suna yi masa nasiha, ka daina wannan girman kanka. Sai shi kai, inna ma utitu ala ilmin indi. Wannan kuɗin fa da kuke gani an bani fa, da sani na aka bani, dabaru na ne, da iya sanin makama, da iya kasuwanci na yasa aka bani. Ba wai kawai ganin su kuka yi a hannuna haka kawai ba. Shine Allah ya bashi amsa ya ce awalam ya'lam. Yanzu shi Ƙaruna bai san cewa annallaha qad ahlaka min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a ba.
Akwai waɗanda aka halakar da su wanda sun fi shi kuɗin, sun fi shi ƙarfi, sun fi shi tarawa, amma har yake tunanin wai ai san da Allah yake masa ne saboda shi na daban ne a wajen Allah yasa aka ba shi kuɗi. Allah ya ce wala yus'al an dhunubihimul mujrimun. Ranar alkiyama ba za a tambayi mujrimai akan zunubansu. Anan Ƙaruna ya yi wani abu da yanzu ma mutanenmu sun faɗa a ciki. Kun san menene? Wato mutane da yawa masu kuɗi yanzu gani suke yi iya kasuwanci ne yasa aka ba su kuɗi. Kai kuma da bakka da su ɗamsul basirati da rashin iyawa isa kake zama a talaka. Wallahi akwai mai kuɗin da ya ce duk wanda kaga ya zauna baya ciniki a kasuwa shi ya ga dama. Haka ne logic ɗin, amma logic ɗin ya kamata ya zama sunansa sababi, amma kuma ba zai zamanto shi ne dalili ba, sababi ne kawai. Amma idan ka tafi, ya gaya muku, in ka tafi akan sababi ka ajiye tawakkali, to ka samu matsala. In ka ɗauki tawakkali ba sababi ma ka samu matsala. To abin da ya faɗa mujarradin sababi ne. Sai ce idan ka ga ana ciniki ba ka ciniki, to ka kalli me ake so a kasuwa, kai ma ka je ka kawo shi, to za a siya. Amma idan ka ce kai ai kana zaune dole sai dai kai ma ka siyar da abin da kake, kuma ga abin da kasuwa take so, to ba za a siya ba. Wannan haka yake ɓangaren sababi kenan. Amma za ka iya zuwa ka kawo abin da kasuwa take, kai kuma a ƙi siya a hannunka. Kaga wannan ɓangaren tawakkali kenan. Saboda haka ya ɗauki ɓangare ɗaya, ya saki ɓangare ɗaya. Kuma ita kasuwar da take son abin da take so, shin abin da kasuwar take so haɗin baki aka yi da kasuwar cewa ki so wannan ko ki so wannan? Ta iya yiwuwa idan na jira ɗin ni kuma sai ya juye, sai ya zama nawan yanzu shi aka dawo ana so. Shi ma wanda aka fara son na kasuwar ai a hannunsa aka fara so. Saboda haka zai iya yiwuwa in Allah ya so tawakkalin, ni kuma da na tsaya ban da cinikin ban kawo wancan ba, ni kuma yau a ce nawa ne, yanzu kasuwar ta dawo nawa take so. Saboda haka ashe abin kawai a hannun Allah yake, ba dabara ba ce. Wannan sai masu kawo kaya daga waje su za su baka labari. Za ga wani kayan in an kawo shi kai ka ce kamar ka ƙittawa auduga a shana, fir sun ƙare. Kuma lokacin da zai kawo bai san za su yi wannan abin ba. Wasu kuma za ka kawo su ta zama, su ta zama, su ta zama, sai kana yi musu addu'a, kana karanta musu Fatiha, kana karanta musu Yasin, kana karanta, sannan za a ɗan ɗau ɗaya, sannan ka ci gaba a ƙara ɗaukan ɗaya, a haka dai da ƙyar su ƙare. ‘Yan kasuwa duk sun san wannan. Amma shi ya ce a shi ƙarfinsa ne da iyawarsa da sansa da Allah yake sa aka bashi. Za mu tsaya a nan saboda lokaci, za mu ci gaba da abin da ya shafi ɗan Ƙaruna goben Allah ya dauri. Ma na ce muku ɗan Ƙaruna, Ƙaruna sunansa ba ɗan Ƙaruna ba. Abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Ubangiji Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ba mu cikawa da imani, ya sa mu gama da duniya lafiya. Ubangiji subhanahu wataala Allah ya sa mu raba da duniya lafiya, Allah ya sa mu raba da iyayenmu lafiya. Allah ka kare mu daga sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin shaidan, cutukan zamani da suka yi yawa. Ubangiji Allah ka kare mu. Allah ka ba mu ingancin rayuwa, ka ba mu lafiya. Wannan wata mai albarka Allah ka sa muna daga cikin ƴantattun bayanka a cikinsa. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ci gaba da dafa mana a cikin rayuwarmu. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ɗaukaka mu a cikin rayuwarmu. Allah ka azurta mu da istiqama. Allah ka azurta mu da istiqama. Allah ka azurta mu da ikhlasi. Allah ka azurta mu da ikhlasi. Allah ka azurta mu da ikhlasi. Ubangiji Allah ba dan halin mu ba, Allah ka ba mu ladan wannan aiki da muke yi. Allah ka karɓe shi a matsayin aiki na ibada a gurin mu ya rabbul alamin. Duk wanda yake da wata buƙata, da waɗanda suka turo da waɗanda ba su turo ba, Allah ya fi mu sani, Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi. Waɗanda suke mana wannan hidima ta ɗaukar hoto ta yaɗa wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa mu a cikin kyawawan ma'auni na kyawawan ayyukansu. Ubangiji muna roƙonka Allah, Allah ga Ramadana nan ya zo ƙarewa, Allah ka ƙara ba mu ikon ɗaukan nauyin yin karatu da kuma ci gaba da dagewa da riɓanya dagewar da muke yi a baya kafin ƙarewar wannan watan. Allah ka samu daga cikin wanda za ka karɓi aikinsu. Allah waɗanda suka mutu suna zuwa wannan tafsiri namu, tun daga kan shekarun da muka fara har zuwa kan wacce ta mutu a 'yan kwanakin nan, Allah ka yafe musu. Allah ka sa kabarinsu ya zama rawdatan min riyadil janna.
Ubangiji, in tamu ta zo mu ma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaran mu Allah ya musu albarka. Allah ya sa su haddace Alqur'ani. In sun haddace kuma Allah ya sa ya musu amfani a cikin rayuwarsu. Mu ma Allah ya ƙara mana albarka. Allah ya albarkaci ilimin mu. Allah ya albarkaci kasuwancin mu. Allah ka albarkaci rayuwar mu. Allah ka albarkaci dukkanin sha'anin mu na rayuwa ya rabbal alamin. Wanda suke jarabawa suke neman Allah ya ba su sakamako mai kyau, Allah ya sani, Allah ya ba su. Wanda suke karatu kuma Allah ka ƙara haskaka musu ƙirjinsu. Allah mun gode ma, Allah ka karɓa. Allah mun gode ma, Allah ka karɓa aikin mu. Allahumma bi rahmatika ummana waqfina sharra ma ahammana wa ala al-iman wal kitab was sunnati tawaffana wa anta radin anna. Ighfir allahumma lana wa liwalidayna wa limashaikhina bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.